Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya. Wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. It's Lakusa Studio Records.
Zara Fashion, duniyar ado. Zara Fashion, duniyar ado. Zara Fashion, duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne, Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske bace ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi.
Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
A sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah fidda ni ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani ruɗani mai kama da garwashi, dangin mijina sun sani tsaye na tashi. Gani ga ‘ya'yana, ga iyayena.
Ka zauna ka yi jigun ka sa ni a gaba. Sai ka gaya min in ji ko ban isa ban hana ka auren Ma'u.
Haba baba, kin isa mana.
Kama daina faɗin cewa wai na isa. Can baya ma haka na gaya ma ka ƙi ji. Sai ka nuna min yanzu tsakanin ni da Ma'un waye ya isa, sai ka zaɓi guda ɗaya a ciki.
Haba baba, dan Allah dan Annabi ki daina wannan magana.
Ni na san na yi kuskure. Don Allah a yafe mu.
Baba, dama ana ta kira na ne a waya tun ɗazu, kamar akwai abin da ban bari ba a gida na fito.
To ba komai, ki ta haƙuri, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ba na son kina ta da hankalinki. Ai ta danna zuciya.
Allah ya saka da Allah ya saka da Shikenan, ya mu da sai ka dawo.
To amin amin. Amin amin. Ka zauna ka yi jigum, ga matarka ta tafi, ka tashi ka bi ta ma ku tafi gida. Kuma bari ka jin gaya ma, ko mutuwa za ka yi, wannan aure ba za ka yi shi ba. Mutuƙan ni na haife ka ina raye ba za a yi wannan aure ba. Tashi ka bi matarka.
Baba, ina so ne miki bayani wanda za ki gamsu da shi. Baba, ke kika haife ni. Ki kowa sani na. Kin san abin da zan aikata, kin san abin da ba zan iya aikata ba. Amma ni a ganina ina tunanin ya kamata a ce a duk lokacin da Samira ta zo ta faɗi magana aka ji nata, to ni ma a dinga bani dama a ji ta bakina.
In dai akan magana Asama'u ne, ba zan saurare ka. Tunda wannan matar babu alheri tattare da ita, matar da tun bata zo gida ba, ta dinga haddasa rikici. Matar da za ta ɗauki matarka ta sunna ta kai police station. To kuma yaya za a zauna lafiya?
Baba, abin da Samira ta faɗa miki kenan? Ba haka zancen yake ba, wallahi ƙarya take. Ita Samira ita ta kai ta police station.
Ni dai ko me za ka faɗa, ni dai na gaya maka, wannan aure babu alheri. Na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Da in dai aka sake aka yi shi ba za a yi faɗa mai ido ba. Shi ne ƙarshen maganar da zan maki.
Haba baba, yanzu ni haka zan ƙare rayuwata, haka zan ci gaba da zama. Ba na jin daɗin zama da ita, tana cutar da ni, tana tozarta ni, tana wulaƙanta ni. Kuma a ce ni ba za a bani dama in ƙara aure ba.
Kaga, ni ban hana ka aure ba, domin Allah ne ya ba ku dama ku ƙara aure. Amma ni wannan yarinyar ce ban amince ka aura ba. In za ka yi aurenka ka tafi can wani waje ka je ka yi aurenka. Amma ita dai wannan yarinya ban amince ba.
Shikenan baba, Allah ya huce zuciyarki, ni zan koma.
Na zan yadda da wannan shashanci. Yarinya tun kafin ki zo gidan kin fara haɗa ni da ɗana, ɗana da nake mai biyayya, duk abin da na gaya mai ji yake yi, amma kafin ki zo gidan kin fara sa shi ya fara bijire mai. Ina zan yadda ta shigo min cikin gida?
Allah ya biya gadda. Wallan gadda, wallan gadda. Tun daga kaya nan na lefe komai zai haɗu.
Ka ɗan buɗa, eh yare ba shi. Ka ɗan buɗa mana.
Dole.
Ba shi. Wannan kaga can ma.
Wani shago ne shi ma ko?
Ai wannan ba zai ba ko mu je gaba can wannan ba zai. Wannan ba zai babu dukiya a ciki.
Ba dukiya a ciki.
Ah!
Sallama kawai.
Za su ga.
Kuɗi.
Mega.
Allah ya biya gadda.
Muna cikin alheri fa.
Dole.
Kawai an zo an tara dukiya mu kuma ba za a fitar da mu ba. Sai mun ɗiba wallahi. Muna cikin alkhairi.
Yau kaya sai mun tura.
Allah sai uwar yaro ta yi bacci. Yau muna cikin alheri kaca kaca. Me za mu yi da wani akwati?
Wannan a baya fa akwai ta 500,000 fa.
Dole. A nan za mu haɗa lefanka.
Allah. Ni a cikin raina fa nake ji arziki na ya zo. Mu shiga ta nan.
Shiga ka damƙo.
Ga na 'yan yara a lungu zan harbuɗa. Kaga ɗan riƙon. Ha, wannan abun fa ya tsiye. Ka gane?
Ɗauke su.
Muna cikin alheri. Da duk ciccizge su. Muna cikin alheri.
Har katun in duk cire shi.
Wannan ba dai a ganin muna
Ba wanda yake ganin mu.
Yarinyar tana wani kallon mutane.
Ka danƙe layar.
Ka gane. Dafe mu. Ka gane. Wannan. Su. Mega.
Allah ya biya gadda.
Eh, ka gane? Ka gani. Zama cikin shiri dunguman in matsa shegiya. Yawwa, ka caci meni? Na matsa. Muna cikin alheri, ba wanda yake ganin mu. Taho kawai. Ka taho kawai. Ka gane? Riƙe ni mana.
Malam, stop, malam yare?
Ah, kamar ya stop.
Yare malam yare?
Kai suke gani. Bari in fita da kayan su dafe ka, zan karɓe ka.
Kamar ya muna ganin ku. Ina ku je kayan?
Kai ta ɓaci ba.
Kai.
Eh?
Yi magana speed ne tare ƙofa.
Kamar ya bega.
Gadda ka ce layar ɓata aka ba.
Kai?
Eh, mai gida.
Rufe baki, barayin banza kawai. Tun da kuka shigo wurin nan daman, ne notice ɗin ku cewa ku barayi ne.
Kamar ya kai notice ɗinmu, kamar ya?
Kai ya ne?
Ka je ka samo layin tsibbu.
Kamar ya layin tsibbu?
Ka yi tsammanin zaka zo kamfanin namu ka zo kai sata ko? Baka san dafa inda ke cikin wannan kamfanin ba.
Kamar ya dafa inda ke cikin kamfanin?
Abin ku na tsibbu in baka labari. Kai, wallahi ta kun da ku ɗauko yau ɗin nan.
To mun zo ai wajen lissafi za mu je, ai ba fita za mu yi ba.
Mun ta ai lissafi, hello.
Na za mu je.
Mardiya, Mardiya. Ina kuma za ki je da yamman nan?
Umma, zan je wurin Asma'u ne. Akwai abubuwan da za mu tattauna, kin san bikin su da yamma dan ya kusa.
Kada ki je garin gyaran auren wata ki rusa naki auren. Kin kuma san Alhaji Lado baya so kike fita ko?
Na sani Umma, insha Allah ba zan jima ba.
Ni da za ki ji tattawa, da kin kira shi kin gaya mai, kin ga a cikin sakin nan za su zo su kawo kayan aure. Kar ki je ki bata mai rai ya ce ya fasa.
Kai Umma, ai bai kamata a ce komai zan yi sai na gaya mishi ba, tunda ya san ina zuwa gurin aiki na kuma ina fita. Insha Allah ba ma jimawa zan yi ba.
To shikenan Mardiya, sai kin da Allah ya da da ke lafiya.
To Umma.
Kai, yaran yanzu ba su da hankali. Banda abin kike da Allah ya rufa miki asiri kike neman ki tona mana. To ni dai gwara a zo a yi abin nan kowa ya huta.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'Ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A jihar Kanon Daban Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa ya fito fili. Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza, duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa, ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro. Idan ka zo babban shatale-tale, za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake? Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sakin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi, Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi, Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi, mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi, kowa ya shigo ya kar idan karya. Yayi yayi, lale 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 da zuwanki, amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙirar ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe ya.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Wai ke ina kika shiga ne? Ina ta miki waya baki ɗaga ba. Ashe dama abin da Alhaji ya je yayi kenan? Sai da ya dawo daga ofis yake bani labari? Ke anya ku Alhaji lafiya?
Ai mama, ki kwantar da hankalinki.
Wani irin kwantar da hankali na? Gaskiya baki da hankali. Ni kike cewa kwantar da hankali na? Kin manta kaidin kishiya?
Aka auro min ita ta zo nan gidan take ƙoƙarin ta fitar da ni. In ban da na yi shige da fici na ni ma ba kan wallasa ba ne da yanzu ba wannan magana ake yi ba. Amma kike gaya min wai in kwantar da hankali?
Kai.
Au, dariya ma kike yi, wato ke babu abun da ya dame ki ko? Ai shi kenan.
Mama, auren nan dai da ake magana an fasa shine labarin da na zo baki fa.
Allah da gaske?
Gaske.
Alhamdulillah, an fasa. Ta ji tsoron zuwan ki police station kenan.
A ina fa. Baba ce ta dawo. Ai dama duk wannan rawan kan da yake da rawar kafar da yake, mahaifiyarsa fa bata nan, tura ta ƙauye ya ce wai ana neman ta. Yau kwa ta dawo, tana dawowa zancewar gatsi. Ai tsakanina da ita sai godiya.
Ai shi kenan. Hankali ya kwanta. Amma da hankali na ya tashi. Alhaji fa wace shi ne zai tsaya masa ko shi zai zama waliyin shi ma a auren. Yanzu ko sai dai ya zo ya ji an fasa.
Mama, dan girman Allah kake gaya masa. Dan ni fa ga nake kamar Abba adawa yake da ni tsab, zai je ya zuga mahaifiyar mu dan fa.
Ni zan gaya masa? Allah ya kiyaye. Ai wallahi sai dai ya ji a shanin yan talla.
Ah, alhamdulillah, ji nake kamar in zuba ruwa a ƙasa in sha. Allah, saboda da mudan fa ya aure ta, da mudan ya aure Asma'u. Allah mama gawa ta haki ce ki ɗauka.
Ai ƙarya take yin gaya miki. Wallahi ko ta shigo gidan nan ko haka yadda ta biyo ta shigo haka za ta fita da ƙafarta. Hankali tashe kuma dan da makirci da tuggu da munafunci ba abin da ba za a haɗa ba, Allah sai ta fita. Ai ba gidanta ba ne.
Kai, alhamdulillah.
Mu ɗin na wasa ne?
Yanzu dai kicin zan shiga in samu in ci wani abu. Rabon da in ci abinci na manta. An tsanake ba? Na manta.
Yan ni ma wato kina ɗawainiya da kishi. A azaba.
Bari.
Kina da gaskiya.
Salamatu, kin ku ga kin gidan? Har fa ɗakin su Ilham akwai. Gaskiya ne rayuwata za ta canza. Ji nake kamar gidan Kabir zan koma.
Masha Allah anti, ai wallahi anti ma uku kina komawa nan da kwana 2 ni ma zan tattaro kayana in dawo saboda na gaji da zaman gidan nan. Kina ganin gidan nan fa mutum inda yana nan ko saurayin arziki baya yi, da ya zo so ɗaya ba zai sake dawowa ba.
Kin ga shi fa aure na Allah ne kuma lokaci ne. Kawai ki jira lokaci zai zo insha Allah.
Alaikum assalam. Anti Mardiya, sanda zuwa.
Salamatu.
Anti.
To ni dai ga na kawo kaina tunda dai ba a kira ni an ce min na zo ba. Na zo in ji shirin da amarya take yi.
To ai amarya ba wani shiri da take. Kin san yaya mudan ya ce ana ɗaura auren zai zo da daddare ya ɗauke ni, daga baya sai a kai yaran.
Ke kuma o ina kika taɓa ganin an kai amarya haka ba ƙunshi ba gyaran jiki ba komai haka za a kai ki? Haba da gyara ai.
Wallahi anti Mardiya ni ma na gaya mata. Ta ce ba za ta yi ba idan ta je can ta yi koma menene.
To gaskiya dai ba zai yiwu ba. Ko zuwa da safe ne ai sai mu kira mai ƙunshi ta zo ta yi mana ko?
To kin manta da safe zan je aiki.
Au, Ma'u kina nufin baki ɗauki hutu a gurin aiki ba kwata-kwata?
Eh wallahi ban ɗauka ba. Kin san wancan karan na gaya mata na ce musu an mana rasuwa. Su kuma yanzu bana son ƙara musu wani complaint. Kin san ya mudan yana da fahimta. Zai bar ni in ci gaba da aiki na saboda ban san abin da zai zo aiki na ya samu matsala.
To babu komai, kin ga idan kika dawo da yamma ni ma na dawo da yamma sai mu kira mai ƙunshi ta zo ta yi mana ko?
To sai dai wannan kuma. Mardiya, na ga fuskanki kamar kina cikin damuwa.
Bari in tashi in baku guri. Bismillah.
Asma'u, ki gode wa Allah. Tun masifar da kika shiga Allah yana fidda ki. Ni tawa jarabawa har yanzu ba ta ƙare ba.
Subhanallah Mardiya. Me abun kuka kuma?
Kin san da cewa an ba wa Alhaji Lado dama ya zo ya turo danginsa wannan satin za su turo ba.
Wai kina nufin wannan mutumin zaki aura?
Asma'u kin san me ke damuna? Ni fa ba shi ne ba na so ba. Halin shi ne kwata-kwata ba na so. Ni kan na shiga uku Asma'u.
Kin ga, Allah ki haƙuri ki daina kuka. Tashi mu je, akwai ma inda zaki raka ni. Ki haƙuri.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Wallahi ofisa ba halin mu ba ne, wallahi tsautsayi aka samu wallahi malami ne ya ballaya ya ce ina danna za ta ɓace zan ɓace, amma ni ba halina ba ne cin amana wallahi ofisa.
Za ka rufe mutane baki ko sai na wanka maka mari?
La malamin ne da ya ban laya na ɗauka ni kuma da zuciya ɗaya na karɓa wallahi.
Sai shegen surutu kamar shiru.
Garwashi yana da zafi.
Wayannan kuma fa su waye?
Barayi ne aka kama su, Allah ya tona asirinsu.
Eh, ku ɗauki statement ɗinsu, ku je ku sa su a cell.
Allah ya isa tsakanina da kai gadda, ka cutar da ni wallahi.
Da Allah ka saurari Allah.
Garwashi yana da zafi.
Zuwa ne miki wonin. Ki gaggawa janye kudirinki na auren babanmu. Don idan ba haka ba kina ƙoƙarin jefa kanki bala'i da masifar da baki san iyakarta ba wallahi alazim.
Garwashi.
Ke malama dakata, ya za ki shigo mutane cikin gida ko sallama babu?
Ba wannan ne ya kawo ni ba. Suna na Atika yar gidan Malam Sani, na san kin sani ai ko?
Oho! Ashe ke ce Atikar da yake gaya min mara kunya mara tarbiyya.
Ai ko za ki ga rashin tarbiyya.
Ki dalla ki nutsu. Ba ma son rashin kunya wallahi da iskanci, fita ki bar gidan.
Na ɗuɗɗura miki a shari'a ba da ke nake ba, munafuka gurin ta nazo da ita nake yi.
Ke malama fita daga gidan nan. Kin gani duk da dakata, ni ba ita ce daidai da ni ba. Babanta shine sa'an na ba ita ba, dan ni na fi karfinta.
Bari ki jin gaya miki ba wannan ne ya kawo ni ba. Wanda kike son ki aura bai ɗauki nauyinsa ba bare nauyin mu. Ko da yake naji an ce har gida ne da ke. Zaki ba kin ɗauke mai nauyin ci, kin ɗauke mai nauyin sha ko? To amma ina so in gaya miki ki gaggawa janye magana auren nan, in ba haka ba za ki kulla kanki masifa da bala'i wallahi akan auren babanmu.
Ni wallahi tallahi ki fita da irin ni ba ke ce tsarayi na ba, ubanki ne tsarayi na, dan kai na fi ƙarfin ki wallahi.
Aikin banza aikin wofi, ko da ke shi ya jawo kansa shi sa kike gaya mai magana.
A sauka lafiya. Masifatu.
Dama lafiya za mu sauka tun da muka.
Malam Sani, kana ina? Ka zo ka amshi kuɗinka, na fasa aure.
Bai kamata a ce kin fasa ba saboda wannan? A'a wallahi ba za ki haƙura ba. Auren nan sai an yi shi wallahi. Wallahi aure babu fashi. Sai an yi shi saboda wannan aba kamar drawing zaki ce kin fasa aure? To aure yana nan daren ba fashi.
Kar ma ki fasa. Bori ake kwata ko godiya. Asara.
Ta zaki ba dawowa zaki in kin isa mara kunya a cikin gidan nan. Ki ga yadda ake tumutumi da kan yarinya a wajen nan.
To idan kika fasa auren shi burinta sai ya cika.
Sosai ma kuwa. Ai ba gudu ba ja da baya. Wace ce ita? Ni da kun bar ni da ita turmutse ta wallahi a gun nan.
Ai duk ku barta. Ko kun girme ta, ni ce daidai da ita. Duk abin da take ji da shi za ta samu a nan.
Waye ne shigo mana?
Okay. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sidi, Sidi ya ne?
Sannu.
Yawwa.
Ashe baka fita ba. Ni tunani na ka fita. Na shiga mota kawai sai na ga hango mota ka a faki.
Ina Asama ta tashi daga ofis ne?
Ina Asama ba tuntuni ta tafi. Wani abu ne ya faru ne?
No, kawai dai abokina ba na so in koma ne saboda mamaran ta da abace yake wallahi jiya a game da magana auren nan. Gashi wannan baki dace yarinyar ta matsa mana da faida, ta takura mana wallahi tallahi. Sai in rasa ma wai ni ya zan yi da ita ne.
Ni a nawa tunanin, a nawa shawarar cewa me zai hana kawai a haƙura, ka haƙura da Rufaidan nan, ai harkar nan ta wuce, tunda dai baka da wata tsayayya.
Kai kaga maza ta da kai kenan Sidi, ba za a taɓa kawo maka magana a ji shawara da ya dace ba. Kawai a kai kawai a yi kai ta wani soki burutsu, waye ga ma cewa ban da tsayayya?
Ai ban sani ba, ba labari. A ina take kuma wace ce ita da ta sace zuciyar ogana?
Ka gani ko? Mai yarinyar nan ƙarshen ta ne na san ita ce. Dan na tabbata babu wani wanda ya isa ya kira ni ba tare da na yi saving number shi ba. Ta matsa wa rayuwa ta wallahi.
Akwai matsala da gaske. Allah ya kyauta.
Wani an fara kiran sallah, mu je sauka ƙasa mu sallah, daga nan sai mu je mu nema abinci mu ci.
Ai ni ca nake wajen masoyiyar taka za mu je mu ci abinci ciyawa.
Ka gani ko? Wannan shine babban dalilin da yasa ma na nuna maka ita, saboda na san kai kana da ban kwakwafi.
Kare ka ciyama sai da kai.
Allah ya shirye ka Sidi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samo min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle sense wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara. Hepatitis watan ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i ko mai sa zubar farin ruwa ko mai sa kaikayin gaba, ido mai hakiya ko mai sa kaikayi ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik, wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata maganar aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganar aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancinka ne ka ga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wadda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka haɗa da maths da English. Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi, kai tsaye Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB ba ne ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da ma sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan.
Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
A'a, ke kau. Na mi kuka hakan ga kamar yarinya karama? Kwantar da hankalinki. Ba dai ita ta tattaho gidan ga ta tayar miki da hankali ba. Bari in koma yanzu in ci halaniyarta. Ke ba ita ba, uwarta ma wallahi bata isa in azakara ta gitta ba. Ke hankuri, ke jago.
Ina gidan ma ta zo ta ci min mutunci, ina kuma ga mun yi aure.
A ke Labiba, duk arewa babu mutum guda da ya isa shi hana armenka. Ina so, kina so, auren soyayya za a yi. Don haka gada wani shaɓan na makire. Wallahi yanzu zan ta yi gidan da ita da uwarta. Ke ni ho ba ita ba, uwarta ma in na azakara ba ta gittawa. Bare ita, ina zuwa.
Iya. Na'am. Wallahi da kin ga Uncle Kasim kwanan nan kwata-kwata baya dariya. Kuma gashi Hajiya ba ta yi masa magana.
Ha, Indo, ina ruwanki? Kin ga Indo, ina raba ki da kiwon kyalla, kina kyalla ta haihu. Indo. A'a. Ranki ya daɗe. Barka da fitowa.
Kun gama abincin dare ne?
An gama abinci. Me kike buƙata?
Amma Hajiya ta ce a daina zuba abinci in dai ba a kai shi akan dining ba.
Ke, wai ban hana ina magana ki dinga samun baki ba ne?
Ai Indo, ba kya jin magana. Me yake damun ki ne?
Musa mun zan samu Uncle Kasim abinci.
Uncle Kasim kuma ba ya ce ki daina zuba mishi abinci ba.
Kin ga? Da ke da kakarki kun kusan barin gidan nan. Ki rubuta ki ajiye.
Idan mun bar gidan nan ranke daɗe, ina kuma za mu? Kusan shekara 30 ina gidan nan, dan Allah ki yi haƙuri.
Ƙauye inda ya dace da ku. Saboda ba abin da ku iya sai sa ido cikin gidan nan. Samun masu aiki ba wahala zai ba.
Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ku matsa mun zan sa abinci. Ku matsa.
Ke me yasa baki da kai? Eh? Ke ne bakin ki ba zai iya shiru ba. Kin ga?
Iya fa za ta iya zuba masa magani fa a ciki.
To ina ruwanki? Ina ruwanki? Kin ga? To aure ma za su yi.
Wallahi iya ba su dace da juna ba saboda Uncle Kasim yana da kirki.
Ban gane ba su dace ba. Ke? Ai. A sauko lafiya. Kin ga, kin ga, ki iya bakin ki. Layin da
Salamu alaikum. San da wuta an kasa. Na ji da ka dawo kana cewa kaka ta bawa kana jin yunwa. Sai na ce ba zan ɗibo maka abinci kafin a kai dining. Dan Allah ka ci abincin nan, my love.
Waye love ɗin naki? Waki dan Allah da Annabi kina da zuciya girjinki ko Rufaida?
Ko me za ka gaya mun zan jure muku Kasim. Allah ne ya sa mu san ka. Kuma ka manta, magana auren mu ake. Dole mu fahimci juna.
Ki dalla fita daga ɗakin nan tun kafin raina ya ɓaci.
Duk abin da zaka ci ka ci. Amma dan Allah, ka yi haƙuri, ka ci abincin nan.
Malama, ki fita daga ɗakin nan da Allah.
Alkasim? Lafiya? Me ke faruwa?
Ki gaya wannan ƙanwar taki ta fita daga ɗakin nan kuma ta fita daga harkata gaba ki ɗaya.
Alkasim, wai me yasa kake yin irin wannan abun ne? Zuwa yanzu fa ya kamata ka kwantar da hankalinka ne. Ka ja ta a matsayin mata. Ka buɗe zuciyarka ka sa ta a ciki. Tunda Hajiya ta riga ta tabbatar maka baka da wata matan da zaka aura bayan Rufaida.
Ok. Ke ma yanzu kina so ki ce min kina goyon bayan ta kenan?
Ba maganan goyon baya ba ne. Ka gane ba goyon ba Alkasim.
Anti, kina ji? Dan Allah ki daina damun kanki. Ni fa gaba ɗaya yanzu faɗan ma da yake yi wallahi daɗi nake ji. Ɓacin ran shi ya daina ɓata min rai wallahi. Tun da aka fara magana auren mu, shi ke na hankali na ya kwanta. Wallahi ko faɗan ma yake yi gaba ɗaya sai in ji raina ya mun sanyi. Ki kwantar da hankalinki.
Masifan ma da sannu zai daina Rufaida. Zai shiga taitayin shi. Ai Hajiya ta riga ta faɗa. Ta ce matuƙar bai daina ba, za ta yi mishi abin da ya fi na mahaifinmu.
Gwara dai. To amma kina gani? Tun da ya ce ba zai ci abincin nan ba, gwara ni in ɗauka in ci.
Kai, amma fa wannan yarinya kin yi min daidai. Kai.
Ai wallahi Karima, so nake sai an tari ranar ɗaurin aure an cika. Sai mu tafi mu je mu fasa ihu in gaya miki.
Ai kuwa
A ciki mu ce mai baya ci da mu ba cin yau bare na gobe. Kin ga shikenan sai a fara ɗaurin auren.
Sai ma kuwa.
Ina higagge yarinya ga. Atika! Ni ce Atika ke.
Zafi, zafin saya.
Wakai ki gidan amaryata. Wakai ki gidan su Labiba. Kin ka kin ka hasa musu hitana. Hake kai musu barishin.
Mu ne muka aike ta muka ce ta je ta gaya wa amaryarka wane ne kai ga yadda kake.
Saboda za ta auri tsimma makunshin cuta ba?
A to bakin ciki na ko? To yanzu na fahimci inda kuka nufa ga a ɗar ma'armi. To wallahi babu abin da ka hana a ɗar ma'armin ga. Sai dai ku mutu cikin gidanka. Na haɗa muku kuma duk da ni sa ƙawa ni bar gidan ga wallahi ba ko magani na ina can inda amaryata sai dai ku mutu wallahi. Ta tai can ta haihuwa min ɗiya ƙanana ni ma in samu abin alfahari ba irin waɗanga tsiyar da kun ka baka ni ba.
Yanzu baba, mu ma baka iya riƙe mu ba da muke da yawa, baka ɗau nauyin mu ba, har kake roƙon Allah ya ƙara maka wasu 'ya'ya?
Wallahi sai in halaka.
Ba za ka naka samun ƴa ba wallahi malam, ba zai taɓa yiwuwa ba, na rantse da Allah. Yarinyar ita ce gata na, Allah ne gata na, ita ce take bani abin da zan ci.
Wai haka me nake ji a gidan nan ne?
Uwayenka za ka tambaya. Uwayenka ga sunan. Duk in an ka aza tujara gidan ka san uwayenka na dan ɗai sun ji zan yi armi. To wallahi ta Allah ba taku ba. Ta Allah ba taku ba, na haɗa muku. Wallahi na haɗa muku.
Anti ma wuce za ta sake sabon aure na je na magana aure?
A gashi nan ubanka ne zai yi aure, ya samu mace ne mai gidan kanta, ita zai aura, zai je tattare nasa ya nasa ya tare a gidanta. Ka san kuda agun kwaɗayi aka mutu.
Wallahi kuwa.
Haba baba, so nawa na shayi ma magana akan mu da ka haife mu cikakkiyar tarbiyya baka bamu ba, babu ilimin araba babu na boko. Ya muka kare da rayuwar muna yin rayuwa a haka, sargadin wade babu ilimi isasshe, amma kana tunanin za a ƙara yin aure a haka? Kai baba, kai burinka daga kaga ka dan samu canji kawai sai ka ce zaka sai babbar waya ko kuma za a ƙara aure. Shi yasa wallahi kwanaki na ce sai na sace wayar ko ka siya.
Musamman ma kai da kake ɗauke ɗauke, wallahi baka samu cikakkiyar tarbiyya ba.
Tawo, tawo, shin lele har yanzu batun sata wayar ga tana nan cikin ranka? To bari in faɗa ma, duk radda na biɗi waya ta ban gane ta ba wallahi sai na cinye maka.
Gidan ga wallahi sai na ci ne maka. Na dai haɗi. Na'am.
Lafiya kuma me yake faruwa?
Ni da waɗanga tambaɗaɗɗun mata. Ke san gidan ga babu mace, babu mutum guda cikin gidan ga na kirki daga ni sai keya. Wai dan ɗai zan yi armi. A'a, shi na wanga hotu jaran an ka miƙe gidan ga za a hana makwabta bacci. To wallahi ta Allah ba ta su ba, ki faɗa musu. Ke da yau. Ke ga yau. Ki faɗa ma Atika ga ta tsaye ga lele, babu ni babu suwa. Duk da in na mutu ga araba gado na da su, ki riƙe cikin kunnen ki ke ja ko. Yawwa.
Tsinuwarka ta nawa kuma baba? So nawa kana tsine mun, tsinuwarka ba abin da za ta mun. Ni ba na samu labari dama tun da aka haife ni ko ragon suna baka yanka mun ba a gidan nan. Wallahi ina da labarin haka.
Shi kenan, ta faru ta ƙare. Dama ni ba ci kake bani ba, ba sha kake bani ba, babu ɗawainiya ta ko wani nauyi na ƙwaya ɗaya da kake saukewa. Shi kenan ai. Ya zame min dama ni nake fita nema in rufa kaina asiri, in banda ina kasuwanci na ma da me zan tsira?
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Haƙuri da wa? Atika? Ko ko lele? Ko ko waɗanga mai na haikan matan? Ke zo in kina taho mu ta yi can shige garka mu ta yi mi magana, ba dai waɗanga ba. Taho mu ta yi mu can waje mu shawarta, taho mu ta yi.
Wallahi wallahi babu wata 'yar iskan mata da za a auro a kawo nan gidan. Na rantse da Allah sai na kareraya ta. Wallahi ɓallar rake zan wa yarinya, a kawo ta mu gani.
Kaga ɗan uwa, kwantar da hankalinka. Duk yanda za a yi sai na nemo gidan da za su tare. Wallahi sai mun je har gida mun ɓaɓɓalla ta.
Ki nemo ta, wallahi sai mun yi maganin ta.
Kun cika cikakkun ƴaƴan kuka yi haka.
Wallahi kuwa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, Iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Dan Allah bayan Allah ku ba a hankali, kowa zai samu datan nan, isasshiya ce ba ta karewa. Ki yi haƙuri baiwa Allah, na san da ke, dan Allah ki yi haƙuri.
Na riga na baki ni
A'a to kai kana matsayin namiji ma ka fi kowa haƙuri mana.
Halo? Halo, kana ji na? To kai sauri ka dawo gidanka domin yaƙi yana nan zai balle, gashi nan mata da maza an taru a ƙofar gidanka ana ta faɗa. Sai kai sauri ka dawo domin wannan taron da ka ganin shi a
Dan Allah duk ku ba a hankali za ku samu data. Ku ba a hankali.
Wai me yake faruwa? Ku yi haƙuri, me yake faruwa ne?
Masoyi, dan Allah ka shiga gida ka jira ni, yanzu yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa. Wai menene na ga kana ɓata rai ne haka?
Me na tara mana mutane a ƙofar gida saboda Allah?
Masoyi, rigima kuma? Ai wani abun alkhairi ne ya same mu. Agent na zama fata Atfe.
Me kuma Atfe?
Masoyi, Atfe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauƙi da rahusa. Sannan zaka iya siyan katin waya, zaka iya yi biyan kuɗin makaranta, WAEC da NECO, sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu. Masoyi, idan na faɗa maka cinikin da ne wallahi yau kanka sai yayi tsawa. Saboda ni har na fara tunanin ma in canja mana wannan gidan da muke.
Gida? Da harkar sai da data?
Baka yadda ba? To shikenan, riƙe nan.
Ba na son wasan kuɗi.
Wannan naka ne. 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka taɓa.
Wa kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu.
Za ku samu.
Kowa zai samu, fara tura, fara tura, fara.
Na san ya samu sauƙi, mu dai mun samu.
Atibe manhaja ta mu.
Sauƙin data mun samu.
Kowa na son ya samu sauƙi, mu dai mun samu.
Atibe ba su da lala.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne dan na jarraba manhajar Abba Fantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Wato Abbas, tun da nake ban taɓa shiga mawuyacin hali ba a duniya tun bayan rasuwar Kabir. Ina cikin wani hali. Yadda nake ji sai in ji kamar zan bar duniya. Sannan kuma ba zan ɓoye maka ba, ban taɓa son wata mace a duniya kamar yadda nake son Ma'u ba. Na rasa inda zan sa kaina.
Mudan, ni shawarar da zan baka, ka haƙura kawai da Asma'u ka nemi wata ka aura.
Ina so in yi haka, to amma ina tunanin yaya ita za ta ɗauka. Ta yaya zan iya fuskantar ta ce mata na fasa aurenta? Fata na kullum shine Allah Ubangiji ya dube ni ya sa baba ta yadda ta ce in aure ta, sannan kuma Allah Ubangiji ya buɗe idon baba ta gane wace ce Samira. Abubuwa da dama suna ci min tuwo a ƙwarya, Abbas. Ka sa abin da yake ɗaga min hankali. Har yanzu na kasa gane wane ne ya je ya faɗa wa Samira cewa zan auri Ma'u. Sannan kuma ta ya zan yi in tunkari Ma'u in ce na fasa aurenta? Sannan ga kuɗaɗe da na kashe wajen kama gida da shirye-shirye. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muda, ka yi haƙuri, duk abin da ya faru daga gidana ya faru.
Ban gane ba, kamar yaya daga gidanka?
Shukura ce ta kirawo Samira ta faɗa mata aurenka da Ma'u. Ta kuma faɗa mata komai, ya sa Samira ce ta aikata duk abin da ta aikata.
Inna lillahi wa inna. Amma Shukura bata kyauta abin ba wallahi. Yadda nake ɗaukar ta, ina ɗaukar ta mace mai hankali mai nutsuwa, ya za ta yi min haka?
Ai shi sa ne maganinta. Tun da na tabbatar da ita aikata wannan abin, na ta tsake ta gaba na ce ta tafi gidansu.
A'a, ya za ka yi haka? No, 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 no. Ya.
Anti, wai har yanzu biki bacci ba ƙarfe 1 saura? Na tashi zan shiga ban ɗaki na lura ashe biki bacci ba.
Wallahi kin ga farin ciki ne ya hana ni bacci. Ina ji a raina rayuwata za ta sauya. Saboda wallahi ji nake kaman Kabir ne ya dawo.
Allah sarki anti, ai yaya Madan yana son ki kamar yadda yaya Kabir yake son ki. Allah dai ya gafarta masa.
Amin ya Allah. Kin gani, bari in kwanta kai in makara, kin san gobe zan je aiki.
Hakan ya kamata ki kwanta, ni ma kwanciya zan.
Gaskiya gadda Allah ya isa tsakanina da kai. Yanzu ka sa an ajiye ni a wajen nan wajen kwana na 3.
Kai Allah mai gayi mun shiru, Allah na bi ka rashin mutu, wallahi zan kakkafa ka a nan. Kan ni kake ga wannan magana? Na bi ka rashin kunya.
Ku yi mana shiru. In ba haka ba jikinku yanzu zai gaya muku. Kun dame da surutu, nan ba wajen surutu ba ne.
Garwashi yana da zafi.
Yanzu baba, muna ji muna gani yarinyar nan Asma'u ba ta je ta signing ɗin nan ba. Bayan in ba ta yi ba, ba za a ba da kuɗin nan ba.
Ke banda abinki ta ma damu ne? Kin ga fa daga ni sai Hajji ne muke ta sintirin zuwa mu je mu dawo, mu je mu dawo. Amma kuma daga ƙarshe sun ce wai kwata-kwata ba za su ba mu kuɗi ba sai dai ita Ma'un ta je da kanta. Ai ni wallahi Kabiru ya gama kashe ni. Wallahi Zubaida.
Kin ga baba, ki kwantar da hankalinki. Zan je in sami yaye mu da in sa ya lallaɓe ta ta je ta yi wannan signing ɗin. Kin san fa an fasa auren shi da shi da Ma'u.
Ke Zubaida, a ina kika ji wannan magana?
Caɓin jan baba, ai mu duk inda labari yake sai mun je shi. Samira ce ta je ta yi tijara a gidansu har police station suka je. Ƙarshe aka ce an fasa. To amma ba tijara ba. Ko ƙone ƙone za ta yi, duk kala hauɗin da za ta yi aure kam sai na yi shi ni da mudan.
Yanzu na police station aka je akan wannan magana? Zubaida.
Salamu alaikum.
Ke ce Zubaida?
Eh, ni ce.
Akwai wani ɗan uwanki da muka kama za su yi sata mai suna Gaddafi. So shi ne ba da lambar ki ya ce a sanar da ke da kuma mahaifiyarsa. Yanzu haka yana nan hannunmu police station ɗin Hai.
To kana ji na ofisa, ba inda zan je. Ita ma uwar tasa babu inda za ta je. Daman ya fitine mu, mun gaji da shi, kawai ku ajiye shi a wurin.
A'a, ya kamata dai ku daure ku zo.
Kaga malam, ba fa wanda zai zo. Yauwa, sai an jima.
Ashe kai gidan na kuma ba su damu da kai ba? Don haka yanzu babu makawa kotu za mu tura ka. Kaga daga nan sai a tura ka bursin. Shikenan.
Bisa don Allah yan annabi a yi mun wallahu guda, a yi mun wata alfarma guda ɗaya. Don Allah a bani dama in kira matata. In kuma bata zo ba akwai abokina da zan kira, in ya so sai ya je ya gaya mata. A mun wannan alfarma a cikin alfarmarka in shiga riga arziki, ofisa.
Assalamu alaikum. Asma'u.
Hello yaya Muda. Ina kwana? Da fatan kai bacci cikin jin daɗi.
Lafiya ƙalau. Ma'u, kina gida ne?
A'a wallahi bana gida, ina ofis. Dama abin da yasa na kira ka, su Baba Karima ne suka ce suna so a kawo musu makulli saboda su je su ga gida su yi gyare-gyare, kuma akwai wasu kaya da suke so su kai.
Ok, to babu damuwa. Ni ma zan zo ofis ɗin naku zuwa anjima, dama akwai magana da nake so mu yi da ke.
Ok, to ba damuwa, sai ka zo.
Garwashi, garwashi.
Kai ya ne, uban me kake nema na a guri na kake ta wani yawon nema na guri guri? Na me dala ƙarfe wa mutane baki, ƙazami da kai. Dama ka taɓa cewa wa Gaddafi kana sona, ka ce za ka iya yin kishi da shi. Kenan abin da ya kawo ka kenan yanzu.
Wa ni? Allah ya kiyaye. Ni kullum zan fito daga gida. Babata ya ta ce, "Salisu, Allah ya tsare." Ni in auri ya bariki.
Wace ce ‘yar barikin?
Yana da zafi.
Ƙazami da kai, kai har za ka zage ni?
Lawisa.
Eh, bari in ƙarasa maka, na mare ka.
Cikin kama.
Ƙwarai kuwa.
Mara.
Ga uwar mari nan. Kaga ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, zan yaga ma riga in haɗa da kai.
Dakata. Ba da wannan na zo ba.
Me ya kawo ka?
Gadda.
Yayi me?
Shi da Mega sun je a garin son aurenki sun yi sata. Kwalawa sun rufe su.
Inna lillahi, na shiga uku.
Tabbas ina buƙatar hutu, Anti Sahura. Amma dai ban san ta yaya zan faɗa masa ba. Saboda ina so mu tattauna da mijin da zai aure ni. Akwai maganganun da ya kamata mu yi. Ina so aƙalla ko na wata ɗaya ne.
Eh, haka ne gaskiya. To amma ni ina ganin ai gara ki je ki same shi ki gaya mishi. Za ki yi aure. Kina buƙatan a baki hutu.
Kai, ke kina ganin zai bar ni? Dan Allah rufa min asiri, kar ki sa a kore ni daga ofis ɗin nan.
To me zai hana? Aure fa aka ce.
Assalamu alaikum. Yaya Muda. Wai haka ƙaraso?
Zafi kunci za ya kare ni kullum.
Wannan motar ba ita ce ta ɗauki Asma'u ranar ba?
Gunaguni in samu sauƙin.
Wani renin hankali ne wannan wai?
Tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in Zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye.
A zuwa har kamfani kuma?
Yaya Muda. Ya aka yi na ganka cikin damuwa? Lafiya?
Eh to akwai damuwa amma ba wani abu ba ne. Ina so ne idan ba za ki damu ba mu ɗan je wani waje, ina so za mu tattauna amma ba daɗewa za mu yi ba.
To yanzu dai gaskiya ina cikin aiki, amma kuma bana son saɓawa umarninka. Tunda ka ce ba za mu daɗe ba, za mu iya tafiya.
To shi kenan haka.
Allah bai gashi.
Ok to, Malam Umar.
Mai barka da yau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Yayi. Yayi, shikenan kawai. Wa alaikum salam.
Sidi.
Sama.
Da na ce ka gaya yarinyar nan Asma'u kar ta ƙara zo min da wani ƙato kamfani. Kai mata bayani kuwa?
A'a wallahi ban mata magana ba. Dama jira nake an jima kaɗan in je ofis in same ta mai maganar baki da baki.
To in ka je ka ce mata na sallame ta.
Ka sallame ta kuma, ciyaman? Amma ciyaman.
Sidi, no going back. She is dismissed.
Wai me yake faruwa ne?
Ki ci abincin mana.
Ta yaya zan iya cin abinci? Na ganka cikin damuwa. Dan Allah ka taimaka ka gaya min me yake faruwa.
Asma'u, aurenmu da za a ɗaura yau da daddare babu ita.
Yaya mu da amma dai wasa kake yi ko? Kaga, ka tashi mu je mu kai ma Baba Karima makullin gidanmu.
Asma'u, da gaske nake. Babu wasa a magana da na faɗa miki. Saboda Samira ce ta je ta samu mahaifiyata. Ta faɗa mata ƙarya da gaskiya, kuma mahaifiyata a haukai ta zauna. Hasali ma mahaifiyata ta faɗa min cewa idan har na aure ki, to babu ni babu ita.
Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna da za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin Jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Ni fa na gaji da harkar data. Sister, wai kina fama da wannan problem ɗin kuwa? Da ka saka data kan ka ce kwabo ta ƙare.
Ai ba wannan ba ne ba problem ɗina. Ina wannan 50 naira da suke cirewa duk lokacin da na sa kuɗi a wallet ɗina, shi ya fi damuna.
To yanzu me mafita?
Alert Data.
Alert Data kuma?
Kwarai ma kuwa. In dai data ne mai sauƙi, mai ƙarfi, mai rahusa. In aka ce Alert Data, an gama komai. Sannan na ji tana maganar cewa in ta saka kuɗi ana cire ₦50. Alert Data ba ta da wani matsala. Abin da ka saka a wallet ɗinka haka zaka gan su completely, babu ko sisi da za a cire maka.
Abin da ya rage muku shine ku sauke manhajar Alert Data akan Google Play ko App Store ko ku shiga ta website a www.alertdata.com.ng.
Da Alert Data za ku iya sayan abubuwa kamar data, katin waya, electricity bill, cable subscription, exam pin da dai sauransu cikin sauƙi.